Muna tare da Alhaji Ibrahim Kabir Masari, wanda jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, kazalika kuma muƙarrabin shugaba Bola Ahmed Tinubu mai mulki a Najeriya halin yanzu. Ake daɗe yi mana bayani, menene ake tsammani gwamnatin nan, shin yadda ta taho ɗin nan da kusan kowane mako ake tsammanin wani sabon abu, haka za ta ci gaba da tafiya ko tana da wani tsari na daban?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, Malam Nasiru, ban gane tafiya ɗin ba za ta ci gaba da tafiya haka koko wannan tambayar ban gane ba, ina jin sai ka ƙara yin tambaya ɗin.
Yawwa, wato in an kula daga shigowanta ta ɗauki wasu matakai inda ta yi wasu sauye-sauye, kama daga zan iya cewa sallamar ko dakatar da tsohon ko in ce gwamnan babban banki Godwin Emefiele, shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa, ta ma naɗa sabbin hafsoshin rundunonin soja, ta naɗa shugaban babban mai bada shawara kan harkokin tsaro shi Malam Nuhu Ribadu, da sauran abubuwa daban-daban da take ta yi. Shin haka za ta ɗore ta yi ta wa'innan sauye-sauyen, ta yi bambanci da abin da ake cewa tafiya sannu-sannu, da zafi-zafin nan za a yi ta bugan ƙarfen koya?
Kamar yadda na fara magana kwanakin baya, dama duk wanda ya roƙi alkhairi, insha Allah alkhairi zai gani. Wanda ya yi tattalin sharri zai haɗu da sharri. A'udhu billahi, subhanallah, Allah ya tsare mu. Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mutane sun ta addu'o'i a kan shi cewa Ubangiji Allah ya zaɓa abin da zai fi zama alkhairi. So kuma Allah ya zaɓa abin da zai fi zama alkhairi ɗin, ya baya shi shugabancin tarayyar Najeriya. So ina tabbatar maka duk abin da haga wannan ɗan taliki yana yi daga Allah ne. In ka koma baya, irin cizgunawa da tafiya mai saɓar takalmi da saɓar ƙafa da aka yi ta yi mashi, amma Allah ya kai shi inda ya yi niyyar cewa zai kai shi, ma'ana ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka muna kyauta mashi zato, muna ƙara kyauta mashi zato, ko muna mashi addu'a, muna mashi fatan alkhairi cewa yanda aka fara ɗin nan, insha Allahu sai dai kullum a ce yau ta fi jiya da ƙarfin ikon Allah. Yanzu ne nake ganin cewar da ƙarfin ikon Allah Najeriya za ta koma a yanda take, ko kuma ma ce tafi daɗin in Allah ya yarda.
Wato wata tambayar ita ce, shin sauyin da za a kawo ɗin, duk da dai gwamnatin APC ce ta sauka kuma wata gwamnatin APC ɗin ta hau, menene tuni mutane sun ce sun ga bambanci tsakanin gwamnatin da ta sauka da wannan gwamnatin, duk da dai bai fi wata ɗaya kawai ta yi kan mulki ba?
To, ka san kamar yadda nake gaya maka shi bambancin abun, shugaban Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, dattijo ne, kuma mutum ne wanda yake yana ƙoƙarin kamanta kiyaye haƙƙin mutane, kuma yana yin ƙoƙarin kyautata dangantaka shi da Allah Subhanahu wa ta'ala. So zan ce rashin sa'ad da aka ɗanyi da Allah ya jarabce shi da waɗansu mutane miyagu, maƙiya Allah, wanda ba san abin da ake kira amana ba, suka dabaibaye shi, suka zo kuma Allah, kamar yadda ka sani, Allah ya jarabce shi da rashin lafiya lokacin da zai tashi da giya ɗaya ya fara shugabantar Najeriya 2015, aka ɗan samu tsaiko ko jinkiri. So lokacin da ya taso zai fara ɗin kuma sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. To wannan rashin lafiya da Allah ya jarabce shi da ita, ita ce wannan miyagun mutane, maƙiya Allah, azzalumai, maƙiya ci gaban demokaradiyya da talakawan Najeriya suka yi amfani da ita, suka dabaibaye shi, aka juya da ƙwaƙwalwa wannan mutum har lokacin da ya sauka.
Kake ganin cewa an ɗan samu matsalolin da aka samu. So ba wai ina magana cewa shi Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru wani mutum ne wanda baya kuskure ba, ko kuma shi mutum ne wanda yake ya san daidai, amma dai yana tabbatar maka mutum ne mai kamantawa ko mai tsantsani. Kuma mulkin nan ya yi shi an gani yanda ya juya ainihin jihar Lagos ya zuwa halin da take ciki a yanzu. Wannan zaton ne muke kyautata mashi cewa da ƙarfin ikon Allah zai yi kawo shi a Najeriya, zai canza Najeriya, zai mayar da ita a halin da kowanne ɗan Najeriya da ma waɗanda muke maƙautanmu da waɗanda ke son Najeriya za su ce Allah san barka.
Yawwa, wato ma'ana bari mu ɗan ka dawo baya a gurguje kafin mu wuce nan da 'yan tambayoyi kaɗan ne dama za mu insha Allah. Wato ranka daɗe, kana zayyana cewa shugaba Buhari ya rasa wakilai ne ko fadawa ko mataimaka na gari, shi yasa ake ganin bai cimma cikakkiyar nasara da kamar yadda ya faro gwamnatin ba.
Duka gaba ɗaya ya rasa, duka gaba ɗaya ya rasa mashawarta na gari, ya rasa fadawa na gari, kuma da ya tashi bayar da amana shi ya ba da tsakanin shi da Allah, kuma tunanin cewar waɗanda ya ba ɗin nan za su ji tsoron Allah, za su taimaka mashi a fitar da Najeriya daga halin da ya amshe ta. So abin ya zama abin kaico, Najeriya ta faɗa hannun waɗannan mutane waɗanda kamar yadda nake gaya maka cewa abin da ya faru ya faru. Saboda haka shi yasa kaga a wannan yanayin waɗansu abubuwan da kake gani sun fara faruwa, sun fara faruwa domin gudun kada a sake komawa irin wancan halin na da. Kuma yana tabbatar maka kowane ne wannan shugaban ƙasa Malam Bala a Tanimu Ashiru ya ba mukami, mutumin nan ya ci amana har ta bayyana shugaban ƙasa ya sani, ina tabbatar maka zai hukunta shi, kuma ka tsaya ka gani.
Wato ma'ana ba irin in mutum ya yi shiru dai ya iya bakinsa shikenan bayan ya gama mulki ma yadda aka saba gani har a ƙara mutum kamar wata 3 nan da tsohuwar gwamnati ke yi.
Ƙara wata 3 kamar yaya?
Akwai wasu jami'ai na tsohuwar gwamnati waɗanda aka ƙara musu wa'adi bayan sun gama mulki ba su sauka ba.
Ai ina tabbatar maka, shi sa na gaya maka cewa ba a ma fara ba, ka dai tsaya ka gani. Insha Allahu wato za a samu bambanci, saboda shi wannan shugaban ƙasa na yanzu idan ya baka aiki zai sanya maka ido kuma zai bi ka. Idan kuma ka kasa samu ka kai ga biyan buƙatar da shi koko abin da bature ke cewa ya same ka beyond the below expectations na ainihin amanar da ya baka, so ina tabbatar maka cewa zai yi waje da kai. In kuma akwai abu na rashin gaskiya zai hukunta ka. Don haka ba za a samu irin wancan yanayin da ya faru ba lokacin shugaba Dattijo Muhammadu Buhari, wanda ya ba mutane amana suka ci amana suka zalunce shi. Na tabbatar maka ba za a samu irin wannan yanayin ba insha Allah.
Yawwa, ai na so dama ne wannan tambayar cewa shi tunda Allah ya sa duk mutane biyun nan ka zauna da su ka san su sosai. Shi kan ma shugaba Bola Ahmed Tinubu kusan kai ne ma mataimakinsa na farko. Kafin a sake ɗaukar wani mataki na daban. Menene zai hana shi, me zai kange shi da zai sa ba za a yi tunanin wancan fa ma general ne na soja kuke cewa wasu fadawa miyagu ne suka bata masa gwamnati, shi me zai sa, wace dabara yake da ita da zai iya kauce irin waɗannan fadawa?
Ai yan biyu ma ake haihuwa kuma kaga halin kowanne daban. Balantana wanda aka haifa wa da ƙane ko kuma waɗanda suka fito dukansu kamar yadda nake gaya maka mutanen kirki ne, dattawa ne ni a gurina, kuma ina da kyakkyawan mutuntawa da ganin kima ta shi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari retired. Amma dai ina tabbatar maka akwai bambanci, ko dan na shekaru ne ko kuma haka dai Allah ya halicce su.
Shugaba Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru, kamar yadda na gaya maka, mutum ne mai sha yanzu yanzu magani yanzu. Kuma idan ya baka amanan nan, shi baya kau da kan shi, yakan bi ka ya tabbatar da cewa abin da kake yi din kai kasancewa yana kallon ka. Kuma hidiman nan idan ka yi ta ba daidai ba, kai ma za ka sani cewa lalle kam ka taka, me yake cewa, shanya aljanu, dan za ya cire ka kuma zai hukunta ka. To wancan dalili ƙauna shi tsohon shugaban kasa, gaskiya ban san dalili ba. Shi ni dai ina ganin kamar saboda shekaru ne, sau da kuma irin fulanci ɗin nan.
Yawwa, wannan shi fulancinsa ya yi nisa na Lagos ne kenan.
A shi wannan ai Bafulatani ne amma na zamani. Bafulatani ne amma na zamani. Saboda haka yana tafiya daidai da zamani. Kuma abin da Bahaushe ke cewa, ai Bature ke cewa, tit for tat. Saboda haka da kayi sha yanzu ne magani yanzu.
Yawwa, shi yasa ai wato nake so na ce dama akwai waɗanda aka ce duk ƙwarewa, wasu suka ce duk ƙwarewar mutum bai dace a ce an naɗa minista ya shekara 8 yana akalla ko ba a cire shi ba a riƙa ɗan sauye-sauye, a kai wannan nan, a kai wannan can. Haka abin da ya faru a wancan gwamnati, akwai wasu mutane da suka zauna a ma'aikatu uku ma zuwa huɗu kawai mutum shi kaɗai. Ya wannan gwamnatin za ta kasance?
Ana tabbatar maka haka ba za ta faru kuma za ka ga kamar yadda na gaya maka, za ka ga bambanci tun daga tashin farko, kamar yadda wannan shugaban bankin Najeriya ya yi Central Bank, ya ci amanan mutane lokacin Jonathan. President Muhammadu Buhari ya zo da niyyar zai hukunta shi, zai cire shi. Waɗansu 'yan uwan shi suka shiga gaba suka yi abin da suka yi, aka yi misleading ɗin shugaban ƙasa na wannan lokacin Muhammadu Buhari, aka bar shi ya ta'azabtar da Najeriya, wanda 'yan Najeriya wani kai shaida ne, kaga irin yanayin da halin da mutanenmu suka shiga. Waɗansu sun karye karewa ta har abadan abada a maganar daga jalinsu, jarin nan sun rasa shi kenan har sai illa masha Allahu ta dalilin wannan ɗan tahaliki. Shi kawo wannan shugaban ƙasa na yanzu, Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru, yana zuwa dama wannan abin yana tunanin shi, yana ganin cewa lalle kam ya zama wajibi a matsayin shi na shugaba wanda ya ɗauki alkawarin zai kare rayuka da mutunci da dukiyar 'yan Najeriya. So saboda haka wannan bakin azzalumin mutum ba zai iya aiki da shi ba. Ya ce ya je ya girbi abin da ya shuka.
Yawwa, ai akwai wani hoto da muka gani kusa da ƙarshen mulkin shugaba Buhari nan. Ya dafa shi Emefiele, ga shi shugaba mai zuwa lokacin Ahmed Bola Tinubu. Sai mutane suke cewa wai kuma me yake faɗa masa ne, cewa a ci gaba da tafiya da shi ko ya ne ne ma?
To ai koma dai me ya gaya mashi, ai shi ne nake gaya maka, wato shi wayo ya san naki. Kuma shi Bola Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mutum ne wanda yake yana biye da dukkan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan, kuma ya ga abin da mutumin nan ya yi. Shi kankin kanshi kusan in ce shaida ne, ganau ne ba jiyau ba, saboda duk abin da za a yi na a cutar da demokradiyyar nan, wannan mutum tsohon shugaban bankin tarayyar Najeriya Emefiele ya yi don ya ruguza mana demokradiyya gaba ɗaya. Saboda haka dama zan yi tunanin zai yi wahala a ce shi ya zo ya ci gaba da aiki da irin waɗannan mutanen. Ba su cikin tsarin irin mutanen da shugaban ƙasa na yanzu zai iya aiki da su, saboda rashin gaskiyar shi da zaluncin shi da rashin imanin shi da rashin tausayin shi da rashin iya aiki da rashin sanin ya kamata da zalunci da yake yi ma mutane ya bayyana kuma ƙarara sun wuce misali, kuma ba irin mutanen da za ya yi aiki da su ba ne ba.
Yawwa, to shi kenan. Kusa da ƙarshe, akwai bayanan da ake cewa shi kafin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu mulkin nan, akwai wasu da suka yi ta ƙoƙarin tatile shi daga kuma mutanen APC ne aka ce. Shin a taƙaice ba mu labarin me ya faru ne?
har aka yi nasarar nan?
Abin da ya faru kenan, Allah ya ce wane ne, saboda haka duk duniya in ta taru ba ta iya canzawa. So Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma daga cikin wannan allo da ake rubuta dukan abubuwan da zai faru, wato Lauhul Mahfuz, cewar shugaban ƙasa na yanzu Malam Bala Ahmadu Tanimu Ashiru shine za a rantsar a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ranar 29 ga watan 5 na hijira ta 2023. Saboda hakan ta kasance. Duk duniya ko kai ka sani, kai almajiri ne Malam Nasir, ka san ba wanda isa ya faɗa da ikon Allah, ba wanda isa ya faɗa da kun fa yakun. Saboda haka ba sai na yi ban so in saki layi in yi bayanin da ba lokacin shi bai yi ba, amma dai kamar yadda ka sani kuma kake bi, ka ga abin da Allah ya yi ya tabbata. Shugaban ƙasa mai ci yanzu Allah ya ba shi mulki. So kuma muna fatan Ubangiji Allah ya iya mishi, ya tsaya mishi, ya riko da hannun shi. Ubangiji Allah ya ba shi ikon tausayawa mutanen Najeriya, domin idan Allah ya baka da iyawarka ko da dabararka ko da ƙwarewarka ko da saninka ko da gogewarka ko da tunaninka ko kai wane ne, to sai an same ka bayan da ake so ba. Amma in Allah ya riko da hannayenka ya sa albarka a cikin abin da za ka yi ɗin, sai ga duk abin da za ka yi kana yin daidai. Saboda haka wannan addu'a ita ce muke ma wannan bawan Allah. Ubangiji Allah yanda yake da Najeriya a zuciyar shi, Allah ka yarda da shi, Allah ka taimaka mishi yanda ka bashi mulkin nan dama. Kai alkawarin cewar ba ka ɗora ma rai abin da ba ta iyawa. To iyawar Ubangiji Allah ya sa ya zama ta wanda ya ƙware ne, domin kai ke da ƙwarewarsu.
Alhamdulillah. A kusa, ko da yake na ce a kusa da ƙarshe. Yanzu dai abin da yake gaba shine nan gaba maganar naɗa ministoci. Ranka daɗe, kai na cikin gida ne. Akwai masu cewa wasu daga ministoci na tsohuwar gwamnati suna bin dare da rana domin su sake samun gurbi a wannan gwamnatin. Shin da gaske ne akwai irin waɗannan mutanen ko dai shaci faɗi ne kawai?
Suna nan bila adadin. Tun kafin a rantsar da sabuwar gwamnati, ana gama zaɓe suka fara, da yake mu muna yan firar dare muna ta ganin fuskokinsu suna ta zuwa, suna ta bin hanyoyin da suke ganin cewa za su iya kai su ga samun wannan nasara ta samun sake makalewa a koma a tafi da su a wannan gwamnatin. To wannan kuma wallahu alam, ba mu san abin da Allah zai yi anjima ba, amma dai ba mu tunanin hakan za ta yiwu, domin ban san abin da suka manta ba wanda tsawon wannan lokacin ba su yi shi ba a matsayin su na ministoci ko masu ba da shawara. Ka shekara 8 kana yi, sannan kuma kai tunanin cewa kana so ka sake komawa irin wannan mukamin ka shekara 16 kana yin shi. Shi kankin kanshi wanda jama'a suka jefa makura shugaban ƙasa da ya shekara 8, ai kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya ya ce mai je ya huta, kuma ya tafi ya huta. Saboda haka ni da ina ganin dai ina ba su shawara su daina yaudarar kansu, su daina ɓata ma kansu lokaci. In ma abin kirki suka yi, to su bari waɗansu su ma su zo su yi nasu irin nasu abin kirki ɗin. Idan kuma saɓanin haka ne, wanda muke ganin kusan hakan ɗin ne, to a bari waɗanda za su zo su taka rawa, muna ganin inda rabo za su yi ma 'yan Najeriya abin da ya kamace su na alkhairi. Saboda haka ina ba da shawara ƙwarai da gaske cewa waɗannan mutane su yi haƙuri, su koma su je su kula da iyalansu, ko kuma su koma harkar kasuwancinsu waɗanda suke kasuwancin, ko kuma duk abin da suka zaɓa ma kansu. Muna yi musu fatan alkhairi. Amma dai ni ina ganin in alkhairi suka yi, to su bari wani shi ma ya zo ya jarraba nashi alkhairin. In kuma ba daidai suka yi ba, to su bari wani ya zo ya kawo mana abin alkhairi. Amma dai ba ni ba da shawara kuma ba ni goyon baya ko ba ni tunanin hakan ma za ta faru ɗin. Waɗanda suka yi wancan yau kuma su sake dawowa su yi wannan, dan ban san abin da za su gaya ma 'yan Najeriya ba, ban san kuma abin da za su gaya ma shi kankin kan shugaban ƙasa ɗin na yanzu ba.
Wato dai a taƙaice 'yan Najeriya za su iya samun sabon zubi na jami'ai.
Da ƙarfin ikon Allah, insha Allahu za a zuba sabbin mutane waɗanda za su tafiyar da gwamnati kamar yadda ka gani daga ainihin waɗannan dakaru na wanda ake kira service chief, dukansu babu wanda muke ganin cewa muna kyautata mashi zato wanda ba na alkhairi ba, kuma babu wanda ya taka rawa ta shugabanci irin wanda suka samu ɗin a yanzu. So a gare ni, ga 'yan Najeriya, wannan mukamai da aka ba su sabbi ne a gurinsu, don haka ba maganan maimai insha Allahu.
Yawwa, akwai wani labarin da na ji cewa 'yan Najeriya na cewa waɗannan 'yan lokacin da aka yi har an fara mamantawa da gwamnatin jiya. Amma tambaya ta ƙarshe gaba ɗaya. An janye kuɗi, zan iya cewa rangwamen man fetur, dama mun yi magana, dama gwamnatin da ta wuce ta tsara wannan ba ta sa a kasafin kuɗi ba. Me za ku gaya wa 'yan Najeriya cewa za su samu sauƙin rayuwa?
To kamar yadda na gaya maka, shi dai Malam Bala Madu Tanimu Ashiru mutum ne wanda yake mai faɗa da cikawa. Wato na gaya maka dukansu mutanen kirki ne. Kuskuren koko bambancin su da shugaba Muhammadu Buhari, shi idan ya baka assignment, wato ya baka aiki, yakan sa ido, bai cewa kawai kawai ce maka Allah ya sa. Dan ba wannan magana zai gaya ma Allah ba ranar gobe kiyama. Amana aka baka ta hakkin mutane, rayukansu da jinanansu da komai nasu. Saboda haka idan ka tashi ya kamata ka bi in ka ba da aikin. Saboda haka dole ma in Allah ya da za a ga bambanci ga wannan al'amura. Kuma maganar mai tallafi da aka cire, dama an cire shi. Shugaban Malam Bala Ahmad Tanimu Ashiru kawai furtawa ya gaya ma 'yan Najeriya abin da ya faru. Waccan gwamnati ba ta sa wannan ainihin tallafi a bajet, a kasafin kuɗi ba. Saboda haka ba shi ya fita ya tafi. Saboda haka za a gani. Kuma da kana bi da yake kai ina jin ma'aikacin gwamnati ne ko mai yi maka aiki, mu da muke sayan diesel, wannan diesel wanda kake sa ma janareton ka, ai kaga da aka sake shi aka ce kasuwa ta yi halinta, har ₦1,000 ya kai. Yau gashi ana sai da shi 650, 670. Saboda haka man fetur ɗin shi kankin kanshi muna ganin in cewa in Allah ya yarda, kamar yadda man abin nan gas na girki shi ma ya sauka ƙasa, in Allah da shi ma wannan ɗin zai sauka ƙasa.
Alhamdulillah. To, barki daɗe, mun gode ƙwarai da gaske, sai wani lokaci in mun samu wata dama, in wasu abubuwa sun faru, muna fata na alheri ne, sai mu sake zantawa.
To Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Na gode, a yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.